بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 11 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin suratu kai Inshiqaqi ko Mutaffifin. Wani wuri na buɗe ashe ba wurin ba ne ba. Ya ko za a yi haka? Na'am, muna cikin suratu Mutaffifin. Oh, juz'i ne na Amma. Aya ta 18. Kafin a shige ta akwai wata matashiya. Allah ya ce walamma zakara ta'ala jaza'ul fujjar. Da Allah ta'ala ya ambato mana sakayyan watsatsu wanda sun lalace. Zakara fi ma yati jaza'ul abarari. Sai ya kawo mana sakayyan masu da'a, masu biyayya ga Allah. Faqala al-maula azza wa jalla kalla, ma'ana tabbas inna kitabal abarari, littafin ayyukan masu da'a, tamkar dai a duniya ka ce fayil ɗin masu da'a, Ai kitabu a'malil mu'minina as-sadiqina, masu aiki da gaske. Allah ne ya san mai yi da gaske. Fi imanihim, a imaninsu, alladhina la yazlimuna an-nasa fil mu'amalati misqala dharra. Da ma suran kaman wancan magana addinu al-mu'amala. Masu gaskiya a imaninsu, wanda ba su cutar da mutane komai cikin mu'amalolinsu, misqala zarra. In kai hulɗa da shi, zai baka hakkinka, zai karɓi hakkinsa, iya nasa zai tsaya. Wa'innan mutane wala yabkhasuna an-nasa amwalahum, ba su naƙasa wa mutane dukiyoyinsu. Ashe dukkan karatun mutum, duk ibadan mutum, in ya zama bai gyara tsakaninsa da mutane ba, baya da komai. Ka Allah shai addinu al-mu'amala, la dina liman la mu'amalata lahu. Kuma wannan mai yin gaskiyan nan tsakani da Allah, Allah kawai ya san shi. Za ka ga alamomi. Sau da dama za ka ɗauki mutum na sosai ne, a ƙarshe sai ya tutsu. To saboda haka nan dai wannan shine halayensu. Madubi ne kwa ya leƙa kansa a ciki. Amma in ka leƙa ka faɗi sakamakon abin da ke kanka. Sai dai in abin da ya shafi al'umma ne, wanda ka daɗe kana kuskurensa, yanzu sai ka fahimto shi, ba laifi in ka faɗi, amma ba ka faɗi a matsayin kanka ba ce ai ko akwai kaza ma ko? Eh, kaza ma na ciki tabbas. Amma kaka kalli mutane ne ke yin irinsa ka faɗe shi, ji da kanka. Na'am. Na habalan al-muktari a fili ke abu na misali tauyewa lebur albashi. Ma'aikaci a bashi amana ya rage kaza, ga albashin sai gutsure kaza, ya gutsure kaza. Zai saya sai ya ƙara. Saboda haka nan idan zai sayar ma sai ya rage. Kaga wannan formula ne, ina ne ba ta shiga? Ko a ruwa tana shiga. Ruwa wannan. A wuta wannan da mutum ke sha ta gida. A ruwa wannan in mutum na sayan ruwansu, ba ruwan bohol yake da shi ba. Duk ina shigowa ciki. Kuɗin da mutum ya biya ya sha sama da kuɗinsa. A wutan nan ya sha sama da kuɗinsa. Duk wani kabli da baɗi ba zai kai mu ba, to ai su ma bil ɗin suke kawa ba kan gado yau, ai ma hita mitan gashi kaza kaza yau, ai ma kaza, su sun ci haram, kai ma sai ka ci haram. Ka tara musu can. Mutum ne da aikinsa bai yi mai kyau ba. Ya ɗauko inji ya sa maka, wannan injin ɗin yana cutar ka, ice shi kuma haka ne, kuma ya san yana cutar ka, ce to ba komai, za mu haɗu. Daban da wani injin sai shi. Mutum aka ɗauko dukiya aka ba shi amana, ko ta baban shi ce, sai Allah ya masa hisabi a kanta. Lokacin da ya ɗauki dukiya na aka ce masa gashi kula mana, a na ga kai ne mai hankali, na danƙa ma komai. Talla aiki a ganka. Hanyar zuwa aljanna ta zo ma, amman fa hanyar shigan kauta ta zo. Na kasa mutane ayyukansu. Yau in ka tashi wannan abu ai bakan da miya ce, feshi za ka ba mutum sai ya rage. In ya tashi biyansa, misalin kila inda za a gora goya gora uku sai ya sa biyar. Tunda goyo ake kirgawa. Idan ka matsa ka ƙi yadda a saci maganin, shikenan sai in zuba shi a wuri guda da yake ya ƙare. Tunda kai ne sa ido ko, to shikenan bari idan ba za ka bashi na sata ba, to zai ku fesa wannan a ƙasa, kai ma dai ka rasa duk tsiya sai kai asara. Shi yadda ka son shaiɗan haka aka yi su irin wa'annan mugunta.
Noma ka ba mutum sai sassara ya sassara sassara ta gudu ya sassara ya sassara ya ce na gama ba ni kawo kuɗi. Saboda kana kaga zai ma aiki bai ma aiki kuma zai karɓi kuɗin ka. Sassabe in ka ba mutum sassabe sai ya sara ya sara ya zai ce an gama saura tarawa. Biya kuɗin tara sha sassaben. Yau na fara sassabe a duniya. In ka sare sai ka ɗauka ka tara mishi. Abin ba zai yi ba ba ka sassabe kuma biya ka kuɗin tari daban ba. Ta ƙonawa Allah ya ma albarka. Tunatan min ne. Dai aka san an baka sassabe to haka ne. Shin ni a nan ne ni bana ne na san in ka yanke shinkafa ka ce ka gama aikinka sai dai bugawa sai a nemo mai buga daban. Bana na san haka. Wa man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Yankewa fa ka yanke shinkafa ɗin kusan kaman ka ce kai noman nan a ƙyale shi. Sannan a yi ma tsumbure a yankan shinkafan ganan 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 idan ka dawo ka ce to a bi a yi scanning. Noma ma yanzu a iban amfanin gona akwai scanning. A je a gano wanda ba a cire ba ka kalla ka ce to na sa madubin dubaru duga ta nan da yawa. Kai tsaya nan, kai tsaya nan mu tafi tare. In na juyo na ga kunyar ka igala kai ne wanda baka ce igala dawo. In kuwa Idris ne in ce Idris dawo. In Aliyu ne in ce Aliyu dawo. Kunyar ka ce. To idan ba ka yi wannan abu ba, nan za a bar maka masara a gona, nan za a bar maka shinkafa a gona. Ko kayan Allah aka za ta fi su bashi a gona, an gama, an gama. Yadda na yi muku ɗin nan haka ake kallo, ba a kallon gonan sama za ka ce an gama, ai doka an gama, ai daga nan an je can, ai daga nan an je can, ai daga can an je nan. Nan inda ka ga masara a zube ba a duba ta. Alabashi in mai gadi na ce to a duba ƙasa. A tantance a sake kaza, a sake kaza, a sake kaza. To ko dubara wata dubara za a yi. Mai dubara a tara ta wuri guda ɗaya tukuna sannan a zo a bare daban-daban. Dole dai kullum yau in ka fitar da style gobe dai ka fitar da wani. To ko kayan ka ma haka za a yi, ko kayan da Allah ya baka gadi. Don kayan ka kana iya ƙyale a je kai. Gaskiya ta Allah na gaji ko kawo mun abin da ya samu. Amma na Allah fa. Labudda ka je ka tsaya a kai. Ko zuciyar mai ɓaci za ta ɓaci ta daɗe ba ta ɓaci ba. Ƙunda a taru gaba ɗaya ba za mu yi ba. Mu san an yi asarar amfani. To a ji amfani a yi asarar shi tabbas mun bashi. Amma ba a matsayin in yadda in wuce gaban Allah da ruɓaɓɓen abu ne shugaba. Sai na yi abu da zan iya yi. To kayan kama yau in baka yi haka ba kana je kana kallo sai dai ka dinga tsiyacewa, ka dinga tsiyacewa, ka dinga tsiyacewa daga nan ka tashi zero. Kuma da za ka tashi zero ma a cikin Hausa su ƙyale ka su ce Allah yi mayar maka Allah za ta ya ce sha sha sha. An ce yi kaza ya ƙi. An shi ne ebo zuwa ne. Mu da mu aka sa da ba ka zai gama. Ce wannan soko ne, wannan soko ne. Ce aje tun da wannan sai dai ya koma can. Wannan ai kaman kai ma tsokana kai ka jangolo wannan magana. Mu'amala yau a ce maka zaluntan mutane a mu'amala ai la tu'addu wa la tuhsa. Ba haushe da ya san cuta. Duk wanda zaka dankawa abu sai ka tafi kana kai ba ma dubar wannan da kai da ranka sai ta cuce ka. Kana nan da safe? Kila baka na yi za ka ce ya maza a yi wani cuce ranka da kai da ranka ya ta cuce ka. Hai. To mu dai kaga alajam mai Allah ya wajabta mana mu gyara ba na kusa da mu ba tukuna. Martaba za ta kai mu muna magana da duniya amma yanzu dai a junan mu ke magana Hausan ma ba duka ba na kinkinau. Na kinkinau na ba duk garin ba na cikin masallaci fi damun mu ko. Mu idan muka da rayu a nan duka muna ganin za mu samu daɗin tafiyar. Ba wai mun samu za mu samu daɗin tafiyar in ta ko ina ana duka, ta ko ina ana duka, amma dai kabilar mu dole mu buge ta sosai da kyau.
Ba wuri ne na musu ba, amma ba da haka sai ka gani duk wata ƙungiya da aka haɗu aka yi group tana albarka ban da tamu. Yanzu za ka ga sun kai martaba kaza, yanzu za ka ga sun kai martaba kaza. Duk abin da wani su ya kawo sai dai a ɗora shi, amma ba a karya shi ba. In na faɗi wannan magana da ƙabilan da nake nufi da ita. Mun zauna suna kusa da mu dab da dab. Muna kallon yadda suke tafiyar da lamarinsu. Duk gidan da aka ba su haya sai dai a ƙi sayar da shi, ana sa shi a kasuwa su za su saye shi. Mu ko an ka ba mutum haya, Alhaji Shehu, sai da 'yan sanda za ku rabu. In ka ce to yanzu abin da za a yi, ko islamiyya ka ba su haya, in baka mai da hankali ba dai ku rabu da 'yan sanda. Sai ka ji labari ana cewa ina islamiyya ta, wai ina da islamiyyar taka? Ba islamiyyar da kai haya ba? Ce a'a, ai islamiyya ta ce. Ce to a gaskiya tashi. Ce a to kai haƙuri yaya, saboda baƙin ciki kaga ɗalibai sun taru shine zaka kore ni, mugu azzalumin mene? Ce a ba wani maganan azzalumi, zai mayar maka da ita tashi. Lami lafiya in ka bashi notice bai tashi sai ka haɗa masa da 'yan sanda. Da ce to kaga wani wallahi ka tashi tun daure, in ko ba haka ba zan kai ka inda zan yi asara, za ka yi asara, kuma ka tashi gaban wurina. Ba zai biya haya ba kuma ba zai tashi ba. Sannan kuma ya koma ya dinga zagin kawurin jama'a, azzalumi mai son kuɗin tsiya, ba Yahude. Muna ji da na ƙabilanmu wanda muke dab da su, wanda muke mu'amala da su, wanda in mun soke su za su ji zafi, in suka soke mu za mu ji zafi. Haka Allah ya kaddara mu rayuwa cikin su, ba inda za mu je. To wa'annan ba su da daɗin mu'amala. Amma wa'ancan masu zuwa aljanna su ne la yazlimuna nasa fil mu'amalati wala yabkhasuna nasa amwalahum. Ba gaji ba man ko ina ba da labari ya ce idan misalin mai gida aka estimated ɗin kwano, ka zo ka zauna ka ƙi tafiya, ce to shi kenan. Sai ya koma kalli jina Alhaji na rabu da shi matsayaci zai gane kuɗin. Sai su sa kwano 10 su buga shi wuri guda ɗaya. Can a sa tara, na ƙarshe a sa ɗaya ɗaya. Alhaji am ya ƙare ko rabi bai kai ba. A kawo ninkinsa. Duk da ni ba kafinta ne ba, amma gidan da aka ba mu a Abuja da muka je aka kawo wani abu ya tashi, na ce duk a kwashe kwanon a samun sabo. A sawa masallaci sabo, ba nawa ne ba. A sa masallaci sabo. Akwai wuri ɗaya da aka samu wajen guda 10. Suka tsaya suka ƙi aikin, suka ƙi ƙara, sai suka mayar da wurin da suke ajiye, su ɗauko hayan ayyukan mutane sai su yi a gidan, su ɗauko hayan ayyukan mutane sai su yi a gidan. Wannan abashi huwa kitab yake da suna la yabkhasuna nasa amwalahum. Duk abin da zaka yi a rayuwarka, mahallu shahid ko kuma rabto, ka tabbatar da kayi halal. Ka tsaya a iya hakkinka, kada ka tsallake. Sannan kuma hakkinka ka bayar, ba laifi. Lalle ne in hulɗa ta haɗa ka da nema aiki, ka tabbatar da ka ba shi hakkinsa, ka biya shi yadda kuka yi. Min ainihin mai yake da suna yabqa lafi illiyin. Wa'annan suna cikin illiyin. Kila an ce huwa kitabun jami'un li a'malil khair. Littafi ne, fayil ne da ya tattaro ayyukan alkhairi. Kaman umul kitab yake min al mala'ikati wa mu'miniyil thaqalai. Mu'minan mutane da aljanu. Wakila illiyin huwa makanun fi sama'i sabi'a. Ba babban fayil ne ba, wuri ne a saman bakwai tahta al'arshi. Ala ayyati halin dai wata magama ce ta bayin Allah. To dai nan zaka kalla. Gashi min al mala'ikati wa mu'mini sakalai.
Duk mace tun da wancan abu ne na sama, ba dama ka yi hange, ba dama ka yi kintace, ba dama ka yi kaza. Dole iya inda aka tsaya nan za ka tsaya. Ƙara bayani ce babu. Ban ga inda aka ƙara bayanin ba. In kana da wani hadisi da ka karanta wani wuri ka ce eh gaskiya ne, wani hadisi ya ce kaza, wani hadisi ya ce kaza, domin can lahira ne ba gano ba. Annabi ne ya gano, sai Allah da ya halicci wurin. Akwai anharu. Naharu na farko mu'minai thaqalaini. Yace zakarahu al-muhalla na tafsirin ainihin abin nan a inda tafsiri hadhihi al-aya wa lam ajidhu inda ghairihi. Iya inda na hanga, iya inda na karanto, ban samu a wurin wani ba daga cikin masarutun tafsiri. Wala ma'asir ala asarin yadullu ala dhalika, wallahu a'lamu. Amma haka bai ce soki burutsu ne ba. Iya iliminsa kenan. Akwai na biyu shine tatal arsh. Warada fi fil hadisi as-sahihi alladhi akhrajahu Ahmad mutawwalan fi musnadi, hadisi na 18,534, عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سجين أسفل أراضينا، أسفل أراضينا. شي سجين ainihin ƙarƙashin ƙasai bakwai yake, can ƙasa yake, can wanda ya gabata kenan kitabul fujjari. Wa illiyun fi sama sabi'a, shi na cikin sama ta bakwai, ta arshi. Wannan ayan kenan, ko tana nuna wani abu, tana nuna mutum ya kiyayi riƙe haƙƙin wani, ya kiyayi kuma cin haƙƙin wani. Aklu amwalin nasi bi ghairi tibi nafsi. Wa ma adraka ma illiyun. Kaga wani istifhami ne ya fita mawdu'insa na tawili. Ko cikin ainihin magana istifhami na balaga. Ma adraka, wannan mai sanar da kai saboda girman abun tashin kai, wannan labari me ya sanar da kai haka? Ma illiyun, menene illiyun? Ma kitabu illiyin. Aya ta 20. Huwa ayyu kitabil abrar, huwa ay kitabul abrari, kitabun marqum. Littafi ne rubutacce wanda an masa tambari. Ko a ce a zamanin yanzu na an fayil ne mai lamba. Za ka iske lamban da aka baka wanda kai karatu da ita yanzu in ka koma in ka shekara 50 ko 60 da yin karatu, kana zuwa ka ce ga lamban fayil ɗinka, take ma sun je zai je ɗauko maka. Ɗauko mana fayil ɗin wane wane 19 kaza ya yi. Yake na za a ce kai tsaye an buɗe an buɗe za a ɗauka ce gashi. Sai dai wannan lissafin yanzu ya yi rauni. Amma manyan makarantu dole ne. Yana da lamba, in ba a samu lamban ba fayil ɗin bai fita daga inda yake, ko kai waye ba da maka fita da shi. Sai dai ka gani a nan ka ƙyale shi a nan, ba a fita da shi. In ka fita da shi to rubuta sunanka ka bari a ciki. Kai ne wane wane ka ɗauki fayil. In aka nemi fayil ba a gani ba sai a duba littafin masu ɗauka ce gashi wannan fayil nan ba kaza na hannun wane. Sai ku a biyo ka. Mu ne muke zaune kara zube. Da ba mu tsara al'amuran mu takarda ta bara ka neme ta karasa. Kai ta wallahi tallahi da ita. Ba ma ko a duniya yanzu ana to littafi ne marku bi ma'ana maktub. An rubuta ya je gaban koli an masa stamp. Saboda ka abun da ko aka yi wa stamp, stamp na da muhimmanci, la yunsa wa la yumha. Yashhaduhu al-muqarrabun min al-mala'ika. Ainihin na kusa ke tsaron littafi, su ke halartan inda suke, su ke tsarewa. Ina jin ko yanzu ai da aka fara aka hargitso takardun nan, har ma'aikatan wanda suke na manya za a ce ya tsaya iya daga nan ba ka haura wancan. Sai dai ka samu mai haurawa ya haura maka ya leko maka.
Amma in ka je kai ma in ɓadaki ɓadaki, wara a wara a za ka tsaya. Yadda ka ce ga wani number file. Da Allah a nemo min gaskiya ne ko akwai ciwa-ciwa a ciki. To tun da dama haka aka je ka'idan, sai a karɓa a je a tsallaka maka, a je a nemo ma a dama, a ce lahiya lau yake. A'a, yana da matsala, akwai kaza a kansa, akwai kaza a kansa, akwai menene a kansa. To ballantana Allah. In tsaro akan tsaro. Mala'iku ke aiki. Kada ka yi zaton ko takardar kaza ta ɓata a yi maka fayil na bogi. Daga ba ce to a tun da bai zama tun da bai, amma dai an san shi a makarantar, a rubuta kawai a yi masa fayil. Haza duniya, amma can babu. Ba ma yadda za a yi fayil ɗin ya ɓata. Sannan ka san da sanin ka ba ma duka mala'ika ke zuwa wurin ba, wanda a sanin mu duka mala'iku katangaggu ne, babu wasa babu kaza, na musamman ne ma mala'ikun wurin. Yashhaduhul muqarrabun, na kusa ke halartar wurin minal mala'ikati wa yahfizunahu li ta'zimihi. Office ɗin babba ne, akwai harka a office ɗin. Kullum Qur'ani yasa shi Allah ka sanar da mu alqur'ani. Kana iya ka karanta ka wuce, ka karanta ka haddace ka wuce, amma tsakaninka da Qur'anin ka masalul himari. Ya hamilu asfara ko izo a cikin ka, wannan ake ce masa tadabburin Qur'ani. Yadda aka rubuta din aka yi bayanin ga yadda yake, haza huwa tadabburu. In kana karanta Qur'ani da irin wannan sigan zaka dinga karanta shi, akwai karatu da zaka ajiye na wannan. Alƙur'ani ba mutala'a ne ba da zaka ɗauko rana ɗaya ka karance ta, akwai shi ina da karatun neman lada, karatun neman lada shi kuma daban yake, da karatun fahimta shi kuma daban ake yin sa. Yashhaduhul muqarrabun. Thumma shara'a fi bayani mahasin ahwalihi. Dan nan aka shiga bayanin kyawawan rayuwansu, kyawawan lamuransu na rayuwa, Isra bayanin hali kitabihim, bayan bayanin littafinsu, rijistarsu, ala tariqati ma marra fi sha'anil fujjari. Faqala innal abrara lafi na'im. Masu da'a na cikin ni'ima, yani janna. Ala al-ara'iki, ainihin yanzurun ala al-ara'iki, bisa karaga, fil hijali, kan gado mai rumfa, jam'u hajalati. Gadajen su duka a cikin inuwa, ga lullubi kan lullubi, wahiyal qubba fawqa sarir, shi ne dai rumfa akan gado. Yanzuruna, akai suke kallo. Alal ara'iki yanzuruna alal, suna kan wannan gadon suke kallon duniya. Lillahi al-masalul a'la. Yau kana kwance a gado, ga abu kana riƙe da shi, ga abu can a bango kake control ɗinsa, ka canza tasha, ka shiga wannan tasha, ka yi wane ne wannan tasha, ka buɗo a watso ma tashoshi, ka karanta, ka zaɓi wanda kake so ka danna, ka zaɓi gari kaza, ka yi wane ne gari kaza, kana kwance daga kan gado. Amma na lahira wafi haka. Kaga kana kwance a kan gado, in ka gaji daga wannan kan gadon zaka kashe, ka nemi wuri ka kwanta. To amma can a aljanna, ‘yan aljanna a kan gadajensu suke kallo. Yanzuruna alal ard ma utu minan na'im. Abun da aka ba su na ni'imomi, ni'ima su kansu ka san adadin abun da kake mallake da shi, ai wani abu ne. Yanzu kana da gida a unguwar mazo sai ka je. Duk da ina jin ai an yi wane ne, amma duk abun da za ka gani dai kwamfuta ce bogi ne. Za ka ɗauko ka yi scanning ɗin anguwar Ma'azu, ga anguwar Ma'azu, ga layukan, ga menene, ga floating da kake nema, ga halin da ake ciki, ka danna kila da bidiyon da wane ne, wannan wurin shine kaza, wannan wurin shine kaza. Eh, ana amma kam na lahira kana kallon iya fulototin ka, iya inda aka baka. Kana kallon arzikin da aka zuba a ciki, kana kallon kayan kallon da aka ajiye maka. Nan duniya in ka ga mata, matan duniya ka gani, can ko matan ka za ka duba ka gani. Ga kana da mata a tanti kaza, kana da mata a wuri kaza, nan muka yi maganan matan sai a samu tanti Wanda na zinariya ne muka kwatanta ya kusa kai jaji daga nan. Kilomita kaza aka ce. Wurin shakata ne, ba wai gidanka ne na zama na dindindin ba, cikin akwai mata. Waccar ba ta san da wannan ba, wannan ba ta san da wannan ba. Idan ka je tana tsammani ita kaɗai ce ma a nan wurin ɗin. Tunda makasuratun fil khiyam. Ba sa neman canji ko nawa miji su yi shekara suna ganin su suna da wani miji daban, shi ne kaɗai suke so su ga zuwansa. La ya bage na bihim badalan. In ka shekara nawa tana jira ka, ran da ka zo murna. Kai ma murna, ita ma murna, a zauna zuwa lokaci a nan kake kallon duk abin da ke kallo, daga nan ka tsallaka can, daga nan ka tsallaka can, daga nan ka culla ka koma gida. Ɗan ni'imar da take gaban ka, sannan ga ziyarori. Lokacin ba aiki. In kana son ka je ka ziyarci manzon Allah za ka je. In kana son ka ziyarci Abubakar za ka je. In kana son ka ziyarci Ummul Mu'minina za ka je ka gansu. Wacce ce kake so ka gani? Mamanka kake so gani in dai ta samu aljanna, babanka kake so ka gani, duk za ka iya tsallaka ka wuce daga kasanka ka je ka san su. Wurin nan zai tsada. Banza a banza moshe ka dubi yadda yake da tsadan samu da wuyan samu. Rayuwarsu sun ba da rayuwarsu, sun sa dukiyarsu a ciki har da rayuwar ƴan uwansu da dukiyar ƴan uwansu, kuma ƙarshen ta mutum ba ma samu zai yi ba. Komai naka ka zuba kuɗin, ka zuba rayuwar, kuma ƙarshen ta baraka ɗaya zai za a ba. An son kai su biyu, ɗaya za a ba, tabbas ɗayan ba zai samu ba. Shi ma sai da sharaɗin zai shiga. Dole sai an ce masa in aka kada kai fa, ce zan haƙura, zan rungumi ƙaddara. Za ka bi wancan, ce zan bi shi, zan ba shi haɗin kai. Ba zan zama kawo masa zame masa ƙarfin ƙafa ba. Sai in tara gaba. Illa iyakaci ina Abu Sufyan ya dage, amma fa an yi cuwa-cuwa ba zan yadda ba. To amma an yi gaskiya fa, ce a an kama na ma yadda. Ni ne farko yi masa murna. Duniya yadda aka haukace ake neman ta, ga lahira non ki laisa kamithliha shay. Fiha ma la aynu ra'at, Allah annabi ne ya faɗi, wala udhun sami'at. Siffan cikinta da gidajen cikinta da rayuwar cikinta da matan cikinta da harka kai yanayin ciki ma daban yake daga sauran yanayi. Allah yadda ka sanar da mu aljannan nan ka samu na da rabo. Dai yanzu ne na hango ta hangenta nake kaman gata. Ban ji ba? To, duk in kana son kallo har Ibrahim ɗin zaka je gani. Har matar tashi mutum zai je gani. Ina Salahuddin. Kai ka ɓata wa Turawa, kai ka ɓata maƙiya Allah. Waya aka yi ya aka kai, ina son ji labari daga gare ka, ya rubuce rubuce muka karanta. Ina Khalid ibn al-Walid. Surmari, ina sandan kan nan. Yana da sandansa da ke kasan ko da shi zai je aljanna. Tunda ana cewa wurin ajiyan makamin mai jihadi ya fi duniya da abin da ke cikinta. Ka san ko Surmani zai tafi da kulkinsa. Da kulkinsa zai tafi. La'alla ko shine tunanin wancan wani ya ce abin da Salahuddin da takwabinsa. Saboda haka nan aljanna, aljanna. Yadda ka sanar da mu wannan aljanna, Allah ka sa muna da rabo a ciki, kuma ka tallaba mana mu yi abin da za mu cancanci, ka ba mu, ka gafarta mana, ka ba mu. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Ta'rifu nadratan na'im, zaka ga ni'ima ainihin ɗanyantaka, kyau na jin daɗi a fiskansu. Tunda akwai kyau na jin daɗi, akwai fiska da kaga da kace ka wannan fiska da yadda aka yi tana jin daɗi. Tunda za ta yi kyau da sheƙi nadara kaman ɗanyantaka ɗanyantaka haka take. Bahajatu tan'im, ainihin mai kyawun ni'ima wa husnihi. Duk inda kaga ɗan aljanna za ka ga kyau shi karan kansa. To mu ai ba ma maganan kallo ba, ɗan aljannan muke so mu zamo. Ko ai ba ta kallo ba, an ka gani kawai ai abu bai yi ba. Ka samu kawai.
Yanzu dai komai a bashi. Shagala da take damu mu, mukan shagala. In yanzu za ta yi duk abin da aka ce ai yanzu yanzu za mu yi shi. Amma kafin gobe ya sutale, ya kwankwance. Kai kana zuwa gida nan sai ka ga shaiɗan ya zo maka, ka rasa me za ka yi har garin ya waye ba kai wani abin da zai ma amfani a duniya ba. Ka taɓa nan, ka taɓa can, har bacci ya kwashe ka. Kuma harkar nan aiki ne, dole sai ka gabatar da wani abu wanda kai wanda Allah zai duba ya ga kyansa, ya ga ikhlasinsa. Inda ake magana mai yawa ne ko kaɗan ne, wannan kuma wani abu ne daban, iya daidai irin ƙarfinka. Khitamuhu misk, ko na yi tsallake? Na yi tsallake. Yusqauna min rahiqin maktumin, ana shayar da su daga tsantsan giya. Khamrun khalisa, giya ce tsantsa minar danasi, ba ƙazanta. 25 muke. 25 lamba muke. Uku? A ba zai ba, ba tafsirin guda ɗaya ne ba? Kila ce can ka koma. Amma 25, 25 ba alal ara'iki ne ba? Yusqawna min rahiqin, ana shayar da su daga giya. Khamrun khalisa min ad-danasi. Yau in ka je kila kaga inda ake yin burkutu, bare shawwa. In dai kana da tsafta kaga inda ake dama burkutu. Ko burkutun na zamani in ka je bayan gida na ɗoyi yake. Kwatan yan burkutu inda ake burkutu na zamani wari yake, ɗoyi yake, dagwalo ne, kwata ce. Kuma nan ne ake shan abun shan. Amma wancan khalis duk guggubin wurin ma ƙanshi yake. Guggubin wurin inda aka dafa kwame tukar da menene abin da aka tace shi kuma kayan ƙanshi ne. Maimakon a ce abincin kaji. Shakalla. Maktumin tana doɗe ala ina iha. Wani abu bai taɓa ba, tana cikin inda aka sa ta kulle. La yufakku khatmahu illa hum. Ba mai buɗe rufin sai ‘yan aljanna. Sun ma kuma buɗe masu za a yi. Wildanun makhalladuna na kewayawa. Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Khitamuhu mis. Durgubin ciki ƙarshen abun dogo-dogon ciki ƙanshi yake shi kuma. Ay akhiru shurbati tafuhu minhu. Ƙarshe bulowa ra'ihatul miski, turaren miski ke bulowa. Wa fi dhalika, a wannan aljannan nan da wannan kayan aljannan nan da wannan halayen wa'annan gidaje da za a samu aljannan nan in mun fahimta, da fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Yan gasa nan ne za a yi gasa. Kada ka sake kai abun da ya bahaushe ke ce maka ai aikin Allah ba a gasa, in ji ba in ji ka aikin duniya ne, ai ba dan Allah suke ba, gasa suke ce, ai Allah ne ce ai gasar. Ta bakin wancan kana karanta Qur'ani ce ya karanto min suratul wailul lil mutaffifi. In ya zo nan fa ta nafasil muslim sai ka tsaye da shi ka ce to nan shine masu gasa ku yi gasa. Idan wa'innan suna da masallaci mai plot 20, ku ku yi 40. Idan suna da makaranta, kuɗin makarantan ya kai kaza, ku yanke ku ya rage kuɗin makarantan. Idan ga irin nau'in da ake koyarwa, ku canza ku ƙarfafa naku ninkin nasu. Makaranta ɗaya ne amma koyarwar da bambanci. Wa'incan malamai kuɗi suke hidima, wa'innan Allah suke wa hidima. Ko ka ba su kuɗin dama ba saboda su ne ba. Kallon al'umman annabi inda ta koma suka ce su kuma ga rayuwarsu suna son su koyawa ‘ya'yansu, a su koyawa ƙannansu, a su koyawa al'umman duniya addinin musulunci. A can Allah ya biya su na sosai biya.
Falyargabu bil mubadara, su yi rige-rige, su yi kwaɗayin rige-rige ila ta'atillah. Aiki a sarari yake. Kuma yanzu ma a ce ainihin ta ina za mu fara? Salisu. Kuma filikin da za a fara. Kawai rabu da abin da ya wuce fara yau. Kaga daren jiya ya sutale. Sai na yau. Daren da zai zo gobe kila baka ciki. Yau ne kake da ɗan tabbas tabbas na yau ɗin ma kila ba za ka kwana ba. Amma dai ko shiryawa kai. Ba don wani kwanan nan ba da daddare sai da shirya dukkan komai kafin ya mutu. Sai kaga wannan littafi zan bawa ne, bari in ajiye masa na. Ina zuwa da safe masallacin ce ga littattafan ka. Wancan ga kaza, wannan ga kaza, wannan ga kaza, kaga ya amfani da daransa. To kai ma la tadri la Allah la Allah la yuhdisu ba'da hadha alwaqti shay'an. Ka dubi mutuwan Mala Ishaqa, shi Alhaji Ishaqa gida gida ya dinga bi. Ya'yan gambo gida gida din isa mai na tsofaffi, sannan ku dai kwana biyu abin da ake ɗan kawo muku ɗin nan gashi. Ko da kuke kaza, to shikenan dama na ɗauki alƙawari, to gashi nan ma na je na ɗauki. Ya wuni ya wace wacen sa da dare ya mutu. Kaman an gaya masa maza, amma ba a gaya masa ba illa aka sa shi yadda zuciyarsa ba za ta karya ba. Amma dai da ganin jikinsa ya yi wani sanyi, ya zama mutumin kirki, duk abin da aka faɗi dama bai da gaddama. Da tsofaffi da yara kowa yana ce ai ya zo gidanmu ya yi kaza, ai mun haɗu da shi ya ce kaza, ai ni dai ya bar min inda ya zauna gindin fila. Ga sunan malam la tu'addu wa la tuhsa. Saboda haka nan falyatanafasil mutanafisuna. Ba ka duba, kana duba ne kawai ni me zan yi. Wane yayi nashi, wane yayi nashi. Wannan gidan kuma kowa shi ke nema, to ni ma shi nake biɗa, bari in gani a daren nan na yau. In duba ayyukan alkhairi wanne nake gani yana da lada in aikata shi. Wa mizajuhu mahaɗin wannan giyan ma yumzaju bihi abunda ake haɗa giyan da shi min Tasnim. Wani ruwa ne na Tasnim, ruwan Tasnim ake samowa. Tasnim, la'alla ruwan daga can ƙololuwa ike zuwa, a'a a iska ike tafiya, wani ruwa ne da haɗaɗɗe, wani chemical ne haɗaɗɗe da aka haɗa shi. Yus ɗin haka nan ake zuwa da shi, komai bai taɓa shi ba. Ko a nan duniya ana cewa ruwan da ya zo daga sama ya fi dukkan ruwa kyau. Sai dai in ya taɓa wani abu a ƙasa, amma da zai zo asalin daga girgije ka tare shi ya shiga inda za ka shiga, har abubuwa ake da shi. Fussira bi qawlihi, sai aka fassara Tasnim, ana haɗa shi. Wannan Tasnim ruwan mai tsada mai darajar da ba a iya shan shi shi kadai. Labudda sai an haɗa shi. Aina ruwa ne. Fa nasbuhu ainan ay bi amdahi muqaddara ainan yashrabu biha al-muqarrabun. Muqarrabuna suke sha da shi. Shi wannan idan muqarrabuna suke shan shi su wannan nasu ne haka yake tahowa daga sararin sama yake tahowa ya zo kai tsaye ya shiga cikin abun shan. Wani abu bai taɓa shi ba. Ai mena ko yanzu in magani ne zaka je za a ce maka zaka sha gishiri da miya ne ko me sunan shi. In mutum bai da lafiya ba ko wani gishiri da ake bashi ba. Ba gishiri da miya ba ne ba. To gishiri da siga. Sai a ce ka samu ruwa mai kyau. In yayi ma kallon biyu ahu haka sai ce ka sau fiye wata. Ka samu fa'aru. Daga nan ka fara shi, shi kenan sai ka zuba gishiri, to zai yi aiki kakkasha da na rijiya. Sai misalin duniya misalin lahira. A wannan gaskiyar mai shi ya ɗauka kawai abin nan ɗin haka ne, to wancan haka ne malam faro na lahira. Wancan shi kwata ba a taɓa shi, da haka nan ake zuwa da shi, da haka nan da shi ake haɗa musu giya. Amma na kusa kuma shi zallan shi suke sha, a can ma daban yake. Yashrabu bihal muqarrabu.
Ai minha. Ko kallon wannan idon ruwan ai ya sa mutum ne mai aljanna. Sai ina son ga wannan ruwan da sai dai a gauraya shi ba a shan madaransa. Aw dummina yashrabu, an sa yashrabu a saki ma'ana yaltazzu. Kaga an ce yashrabu biha. Ko? To wannan yashrabu biha dole kafin a samu biha kalmar nan dole a sa mata wata kalma su zama biyu a ciki. Sai a sa mata yashrabu yaltazzu. Kaga yaltazzu biha dai jin daɗi da abun. To dole kalma sai da aka ƙunsa mata wata kalma sannan ma'ananta ya fito. Ya suna sha da shi, a suna sha wa yaltazzu biha. Na kusa ne ke morewa da ruwan ɗin. Yaltazzu li yata'adda bil ba. Dan a samu ba'un ɗin yayi aiki. Suna da yawa. Mala'iku na ciki, annabawa na ciki, salihai na ciki, shahidai na ciki. Ya rakiya suna can inda suke. Tagari mutum zai iya neman ya zama muƙarrabi. Sun ne masu 100%. Aha, ina wajen martaba uku ne. Akwai wasu sabiquna sabiqun, ula'ikal muqarrabun. Ka manta baka nazari kuma dai yanzu asiri a tono. Da ka karanta zuwa kai ka ajiye. Sabiquna sabiqun da ashabul yamini can da ashabul mash'ama, ashabul shimali. Ina kila ma za a samu ƙari. Wannan wanda za a samu ƙari waɗanda su ba a faɗi nan su ba, wanda za a je a ceto su daban. Ka kuma ma'arijul qabuli, inda annabi zai yi ceto, zai yi ceto, zai yi ceto har a kai ƙarshe a ce annabi ya gama fa, aikinka ya ƙare. Allah ya nashi. Sannan ai kaza. To a lokacin nan ne kaga wanda suka zo daga baya ɗin nan, ai kaga ana ce musu jahannamiyyu. Malam ake da ya facen ɗin nan. Yadda ake karatun lahira yayi kankane daga irin yadda ake karantawa. In azaban ne ka azabar ba ta yi kaɗan yadda ake karantawa, haka in ni'iman ce ma. Ina muqarrabun. Kai ina ka aje wanda su shiga aljanna ba hisabi. Kwata-kwata duk wannan hargidon da ake magana da wannan tashin hankalin su za a kawo su filin alkiyama ne su ga yadda za a yi. Bayan an gama abun da aka yi, hankali ya gama tashi, su kawai nan take sakamakon sa zai ce ko kuma ku zauna gindin al'arshi. Ina wa'incan wanda yuzilluhum fi arshihi yawma la dhilla illa dhillu. Kai fama za ka iya zama ɗaya cikin bakwai ko saba'a. To da a ce misalin abun harkan da gaske ne irin yadda ake da mutum ya ce sai na zama bakwai ɗin gaba ɗaya ko ina ta faɗi sha. In zamo imamun adilu, in zamo ina da aboki, in zamo kaza, in zamo kaza, duka sai na hau wannan mukaman in ɗaura su ta inda zan je lahira da su duka.
Su waɗannan waɗanda za a zo da su filin kiyama su waɗanda za a zo da su filin kiyama su ga yadda za a yi, inda ba sa ci.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Ba sa ci.
Ba sa ciki ba, suna ciki, amma su kawai za a je ajiye su akan kujeru, wahalar su an riga an gama nasu.
Kenan waccan ayat ta wa in minkum illa wariduha su ba su sha.
Dina za su yi wurudi, annabi ma zai shiga ta ciki. Ai wannan wurin tafiya zuwa aljanna ne, ba filin kiyama ne ba. Ai ba filin kiyama ne za a ce shiga wata ka fito ba. Ba kurmi ne za a yi ba ce shiga ciki kai wanka ka fito. A'a, in an gama sannan za a je har annabi sai ya shiga ciki, za su shiga su ma. Shin a cikin baka ji labari a wutan akwai masu wucewa kamar kiftawa ba? Ba ka san ko su ne? Sai dai ka ga ya kifta kamar walƙiya, falau falau pip pip suna ta wucewa.
Wani su zo daga nesa kana jin su, mutum ya kasa tafiya, su suna zuwa ratatatatata su kawo saitin mutum su wuce kaman hadiri. Inda yanzu da ruwa zai fafaro ka daga nan kafin ka je angon ma'azu ya jika ka. A ce ka hango shi daga gidan su mai fenti da ko gidan yanzu Adam ne a ciki, shine aka fi sani a gidan din. Ainihin a ce maka ga hadiri kana kallon ruwa na tastas, ka ce ruwan nan ba zai jika ni ba, mallam sai ya jika ka. Kafin ka sha kwana nan, ka kalli tsakaninka da wannan titi, mallam sai ya tada kai. To aka so kai wa'ancan kawai su dinga wucewa. Ina? Ai kana jin labari akwai wanda za su shigo cikin jahannama, jahannama ma ta daga kai kauce. Abun nan ɗin kana rage min zafi. Ya mu'min Isra. Amma ba mutum zai naɗa kansa ya zai ce shi ne su ba. In ma ka naɗa kanka kafin da kanka. Yalta zuga aikin da zai ba mutum wannan. Bar ma kallon tunanin ko zai yi ko ba zai yi ba. Can abu ne wanda yake na Allah. Ainihin me yake da suna wa ma huwa Allah bi aziz. Abu ne shi ne na Allah ba a gane ba sai abun da aka ambata. Wa ma utina min al ilmi bin nisbati lil akhirah illa qalilul qalil. Ga nan duniya zaka je gidan wani ka rasa yadda zaka yi kai ba haya. In kana son ka fita kunya ka ce masa ya ake. Ya ake a buɗe ruwan, ya ake kashewa. Sai ce maka ga yadda ce a buɗe min. In yi dagwal-dagwal da ya ka ce kai wane ba zan iya ba. Kada in je in buɗe sai ka zo ka kashe. Ka je kana faɗi. Aiki sai lahira. To duniya ma aka samu kamin in zaton ka lahira. Faddalna wa a can lahira akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kwanan da muke zauna ai ba iri ɗaya muke ba, wani ya fi wani. Kai da gani ka san wanda ya fi ka. Kuma ka san wanda ka fi. Daidai gwargwado, duk da shi wannan na nan gaibi ne. Ba mamaki kana ga kafin mutum kila ya fi ka wurin Allah. Amma dai a duniya da magana ce kai wannan dai na fi shi. Yaltazu liyata ba kuma ribaci kalman ba. Kalman haka yashrabu ba za ta ba da ma'anan biha ba sai an ɗora mata yaltazu biha. Wa Tasnim alamun. Shi tasnimi suna ne na yanka li'ainin bi ainiha, na idon ruwa da kansa ake ce masa Tasnim. Summiyat bit Tasnim alladhi huwa masdaru sanamihi, wanda asalin doronsa ne can idza rafa'ahu. Nan wurin ana ce masa haka imma li annaha arfa'u sharabin fil janna. Abun sha ne da ifi tudu wurin. Hisa ka ce masa Tasnim. Wa imma li annaha ta'atihim min fawqi, ko don da yana zuwa daga sama. Alama rawa, kamar yadda aka ruwaito kafin a ruwaito din. Akwai dan unzur tafsiru Zamakshari al-Kashshaf an haqa'iqi gawamid at-tanzil a wa'annan juz'in. Ma yanzu dai kam ainihin me ala ma rawa annaha tajri fil hawa. Shi Tasnim mana. Wannan ruwa ne haka yake tafiya a sararin sama yake tafiya. Za a yi kallon famfo. Wannan a sararin sama yake tafiya. Ɗazu muke magana cewar an ce ko a nan duniya ruwan da izo daga sama ya fi dukkan ruwa tsarki. Ya fi dukkan ruwa tsarki, har abubuwa ake yi da shi. To wancan a saman ma daban yake, haka yake tahowa irin yadda Allah ya kaddaro masa ya taho. Da an ce ruwa na gudanawa a cikin ɗaki, ya kace me ake da ruwa cikin ɗaki? Ya duk ɗakin a jiki yake kenan. Amma yanzu za ka kama haya ka ce akwai wuta, akwai ruwa, wuta kuma a ɗaki. Me ake da wuta a ɗaki? Na zo da ita. Ruwa a cikin ɗaki sai dai a ce da rijiya a gidan. Ta yanzu ruwan a cikin ɗaki yake.
To kenan ko wancan tsarin Allah ainihin laysa kamithlihi shay. Fiha ma la aynu ra'at. Yau da kanan ruwan nan haka zai taho daga sama. Fatasubbu fi awani a ahlil janna, ta zuba a kofunan yan aljanna ala miqdaril haja. Ba ruwan girgije ne ba, kafin ka sha na girgije ya jiƙa ka. Ka dubi yara mana, idan suka fita suna da lafiya, ana kankara na faɗuwa daga sama, wani ce shi ba zai ɗauke ta ƙasa ba sai wanda ya shakka. Ya taho da ƙwaryarsa tana shiga ciki ƙururu haka yana tarewa. Shi ya jiƙe, kankarar ta jiƙe, a nan sai ka kira shi ce zo. Me kuke ɗiba? Ce kankara. Me kuke da ce muna son ta ne kawai. Muna son ta ne kawai. Ce to gobe aljanna wannan hadirin zai zo, wannan ƙwaryan haka zai zo ya zuban maka daidai yadda kake so. Roban nan da ka ɗauko kana talansa, haka ruwan zai zo maka ya zuba da ƙanƙara da me in kana son su ga sunan birjik a ciki, ya zuba ya tsaya ɗigo ba zai sauka ƙasa ba. Kalli rigarka yanzu ta jiƙe, kalli jikinka ya jiƙe, tsabar rashin ji ne kake jin garo ba komai, murna kuma ta ishe ka ka ɗauko ƙanƙara. Gobe kiyama haka ruwan zai taho da kanka, ya taho ya taho ya zo kan kofinka ya sauka su, in ya je dab da yadda za ka ɗauka ɗigo bai ɗiga a ƙasa. Ai wannan ma la ainu ra'at. Ma la ainu ra'at. Za a ga abu a lahira. Shine ma'ana fatusabbu fi awani ahlil janna, ta zuba a kofunan 'yan aljanna ala miqdaril haja, daidai buƙata. Fa idan tala'at amsakat. Idan kofin ya cika sai ya tsaya. Gejinsa halittacce ne da umarni. Remote ɗinsa ana ina zuwa ina zuwa ƙarshe ɗiɓe ya ɗauke. Yadda ka san kana dafa shayi, idan zafi ya kai daidai sai ka je kat. Buta ta tsaya. Ta haka wannan, amma wancan lokaci ta kan tafasa ta jiƙa ma wuri. Amma wannan ruwan zai zuba a kan kafet ɗin ba zai jiƙa ba ta yayin da ke ya tsaya haka. Na san yanzu kana kallon kofi. Kana kallon kofi ce oh. Zai yiwu idan mutum da gaske kila ƙarshen ta yau ya yi mafarkin ruwan nan. Amma ka tafi ya za a yi girgije ya zo daga ruwa daga sama ya zuba maka bai zuba ba. Daban kamar kila ka gani a Kamaru. Iko Allah ya fi haka. Iko Allah ya fi haka. A imani mun yadda. Amsakat. Fal muqarrabuna, su muqarrabuna wanda Salisu ke magana muqarrabuna, ka ce damaran cimma muqarrabuna da sauran kujerun. Ba a ƙayyade kujerun ba, an buɗe martaba aka sa duk wanda ke za a bashi. Hanya a buɗe take. Amma asalin abun da ake karɓa in ka cire ikhlasi ana neman rayuwarka da dukiyarka gaba ɗaya. Ka shirya ranar da za a ce ana son ta. Yau ba dukiya ake nema, rai kawai ake nema na dakaru. A yanzu dukiya ake nema. A'a, yanzu ku zo cika ido muke so a zo a yi mu a gan mu da yawa, to kowa izo. A'a, me ake nema? Ka shirya ka ba da rayuwarka, ka ba da dukiyarka. Kana jiran ta ina nema zai zo, kuma Allah ya ba da ikon cikawa. Fal muqarrabuna yashrabuna sirfan, na kusa suna san shi zalla suke shan shi. Wa tumzaju li sa'iri ahlil janna. Na san yanzu ba sha ne yake gaban mutum ba, ya gan shi ma kawai. Amma wanda ya gan shi ana sa rai zai sha. Akwai lambar mun baro ko? Na biyu. Zakara ba'dul mufassirina. Wani daga cikin malaman tafsiri ya kawo mana fa fi tafsiril Qurtubi juz'i na 19 shafi 266 a kofin da ya amfani da shi.
Wakila Tasnim ainun, wani ido ne na ruwa, wani tajari fil hawa kama kila yana yawo ne a sama bi qudratillahi ta'ala, yana tafiya da ikon Allah. Fatasubbu fi awani ahlil janna, zai kwarara a kofunan 'yan aljanna don ruwan umurtacce ne. Ala qadari ma'iha, daidai ruwan da ake nema a kofi. Fa idzam tala amsaka alma, in ya cika ruwan sai ya tsaya. Ruwan kawai yana jin kanshi kanshin cikarsa ke da wahala sai ya tsaya. Fala taqa'u minhu qataratan 'ala al-ardi, ɗigo bai sauka kan ƙasa, ɗigo bai sauka ba. Wala yahtajuna ila al-istisqa, su wa'annan ba su buƙatan shayarwa, sai dai suna neman su kawai. Kaga haka ce za a cika taka da abin nan, kai komai naka yi ike da kansa. Ba su ma da buƙata a ce wasu masu yawo a tsakani, wasu masu kaza a tsakani, tunda akwai girma. In ya kai girma ba ka son hayaniya, kana son yankin inda kake ya zama tsit. Kaga ka dubi wani ɗaki, wani gida da aka ba ummuna Khadija. Jibrilu ya zo wa annabi albishirin an ba ta gida a aljanna na zinariya, wurin ba hayaniya. To wannan kam ai kenan ita tana daga cikin muƙarrabina, ko hayaniya babu wuri. Wurin tsit yake. To kuma dama za ka samu mafi yawancin mutanen kirki a duniya za ka samu ba sa surutu. Duk wanda ife surutu za ka tar da shi akwai matsala tare da shi. Duk mai surutu. Allah na ƙin sarsar. Sarsar. Kuma sarsar ba abin arziki. Kalahu Qatada bin Zaid. Balagana annaha ainun tajari min tahtil arshi. An ce yana gudanawa a ƙarƙashin al'arshi. Ai wannan bai hana yana sama ba. Tunda sammai ƙasan al'arshi suke. Wa kaza fi marasilil Hasan. Wannan kenan ba koi ɗaya na haru ba komai a cikin tafsirin Sarraju ne. Walamma kana Allah ta'ala aw walamma zakara Allah ta'ala awsafal fujjari, da Allah ya kawo mana siffofin fajirai allazina asaw amra, wanda suka saba wa umarnin Allah. Hi isa kake ganin malamai na rubutu akan masu sabo, akan masu sabo, ga monin aƙibar sabo, monin aƙibar sabo, su yi bayani, su yi bayani. Illa anna akthara an-nas ghafiluna an hadhihi al-kitabat wa ahwalahum, da halayensu yawmal qiyamati min jaza'i asyanihim, na sakamakon sabawansu. Tunda wancan suna kawo tun daga duniya ga abin da akiba mai mummunan sabon Allah. To lamarin ka lahira ai min babi arola aqabahu. Wa wasafa karamatal abarari. Sai a kashi na biyu ya siffata mana karamcin da za a karrama masu da'a fil akhirati. Zakara ba'da zalika qubha mu'amalatil kuffari. Bayan nan aka ambato mana munin mu'amalar kahirai. Kafiri na da mummunan mu'amala, munafiki na da mummunan mu'amala ma'al mu'minina fi dunya. Wa huwa mawdu'us sura, dama mawdu'in sura ne min awwaliha. Fa bayyana ta'ala anna dhalika sayanqalibu 'ala al-kuffari fil akhirati tasliyatan lil mu'minina. Sai aka kawo bayanin wannan cin mutunci da kafirai ke wa muminai zai juye a lahira, zai juye, yanqalibu alal kuffari fil akhirati. Ba nan duniya ba suna cin mutuncin muminai ba, suna ɓata muminai, suna musu mulkin mallaka, suna musu irin abin da suke musu, to za ta juye. Sai aka ba da labarin tasliyatan lil mu'minina, tun da dama a'ada a ada'u yahudu mushrikai.
Kiristoci ne ɗan dama-dama. Wa taqwiyatan liqulubihim, don ƙarfafa wa mu'minai zukata. Fa haka Allahu anil kuffari arba'ata ashiya. Allah sai ruwaito mana abebe huɗu daga kafirai min al mu'amalatil qabiha, fa qala.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون.
Aya 20 da
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Subhanallah. Aya 29. Innal ladhina ajramu. Lalle mutanen nan da suka lalace bil kufri wa adawatin nabi, da gaba da annabi, wal mu'minina, da gaba da mu'minai. Wa ta'addaw al hudud, suka tsallake iyaka. Misalin su ka Abi Jahl wa amsalihi fi kulli zamanin wa makanin. A kowanne zamani, a kowace ƙasa. Kanu min alladhina amanu yadhakun, kanu yadhakuna, sun kasance suna dariya daga masu imani. Ga yan aljanna nan. Ka Ammara, irin su mu'minan irin su Ammara wa Bilal wa nahawhuma kadhalika. Nan dariyan da suke yi istihza'an bihim, suna masu izgilanci, suna masu kallon kallo. Wa'annan mujrimai da suka lalace da kafircin nan da waye da waye, wa idza marru, idan suka wuce mu'minai, marru ai almu'minina, suka wuce ta inda mu'minai suke, za a wuce masallaci ne ana karatu. Marru bihim yatagamazuna, sukan wuce suna nuna su. Ha, me ake ne har yanzu ana har yanzu ba a tashi ba, ba a yi sallah ba, kowa sai suke ce ina ai dama su haka suke. Kuma sai su zauna haka ce eh ai an riga an don kofe su, an gidadantar da su. Ce to haka za a rama, za a rama. Ko yara me da haka suke kwashe mana yara. Haka ja wai daga ina kuke ne yanzu? Ce daga masallaci. Har yanzu ba a yi sallah ba. Ha, mutum tun ta mu ta wuce Makka. To ba kowa zai iya ɗauki wannan maganan istihza'i ne ba. Ya iya gane bambancin a haka, shi ma wata ran sai ya nemi inda ake shaf shaf maza shi ma ya sallace mun riga ta ku. Yau ta ku ta riga tsofaffi za ka je suna wannan magana, ba ma yara ba. Mu ta mu tuni yanzu ta wuce ta kai inda ake ta ku yanzu ba ta je ko ina ba. An mayar da abun hatta nau'in wasa. Shin ana salloli suna tseren zuwa can? To in dai za su wuce ana karatu za ka yi mamaki, ko ana wani abu na je ce sai su wuce suna abin nan.
Aiki wannan inda za a wuce kuna baje wani gida ko kuna ba ne wata ƙasa, za ka nace mahaukata. Haka abun yake ce hauka. Mahaukata. Ce ayya, an faɗa wa wanda suka fi ku daraja mahaukata, in dai wannan haukan ne Allah ya ƙaro ta. Aminu kama amana nasu, ce qalu anu'minu kama amana sufaha. Allah ya ce ayya, ala innahum humus sufaha. Masu cewa wasu mahaukata su ne asalin mahaukatan. Illa la yash'uru. Sai gobe kiyama za su gano su ne mahaukata. Idan suka shuɗe muminai, ko ana aiki ko ana sallah ko ana menene, suka ga an daɗe, sai ga ainihin abin nan. Ina jin ina ma'aikatan Ibrahim, Alhaji Ibrahim, ma'aikatan kan nan masu fenti. Aka ce nawa ne ma sallah ana kai ƙarfe nawa ana yi. To sai aka ce to in mutum ya yi tusa fa, to in ya yi tusa to ai wurin zai zama da ɗoyi, to ai mutum zai cutu. Kawai hatta maganar da suke faɗi malam ba kan gata ce shi mutum shi kenan kullum mutum da inda ya tusa kamar jaki. Jaki ne sai yana tusa. Mutanen da waɗanda muke karanta littattafansu an samu mutum ɗaya shekara 40 yana sallah asubahi da alwala isha. Yaushe zai maka tusa? Kuma sannan wannan abu ma sharri ne. Ina ba Malam Ibrahim ka san bai da haƙuri. Tashi ce kai malam ba haka ba ne ba. Can dai suka kwaso ta suka ƙari ce ko da Ibrahim ya sallah masallacin ku ba gaskiya mu ba za mu iya ba. An ce sai ayi awa kaza ana sallah. Ke ɗan ya je ya ɓata. Sannan kuma za ka samu waɗanda ake zaune da su ba mai karewa, ba zai iya karewa ba. Haka yana ji za a kunduma mana zagi, sai dai ba da labari an zage ku yau. Idza marru bil mu'minina, ainihin marru bihim yataghamazuna, suna nuna su, yushiru al mujrimuna ila al mu'minina, suna nuna mu'minai bil jafani. Kasan ai gane banin nan wurin bai rabo da masu gadi mashina haka, in za a duba sai da haka, sai a kalli juna, sai a fashe da dariya, sai ga nan sai a wuce. In an wuce can an ɗora magana a sarari. To ai addini a hankali ake, in kai da yawa Allah ma baya so. Masha Allah. Abu kaɗan kaɗan ake sai ai abun nan mu za mu yi mu kaɗan mai lada, mai yawa ba lada. Insha Allah sarki. Ba su sani ba, tunda ba a zauna an koya masu ba. Iyayensu ba su koya masu ba, malamansu ba su koya masu ba. Don suna da iyaye suna da malamai. Bil jafani wal hijabi da gira, inda rana ne, ya san ana magana da gira. Istihza'an. Wa idan qalabu, kuma ire-iren su in sun tashi daga majalisunsu za su gida. Raja'u ila ahlihim, za su koma gidansu. In qalabu fakihina, sai su koma gida da fariya da jiji da kai. Mutum ya taka ya kalli rigarsa, ya kalli inuwarsa, ya kalli ƙubensa. Ta inuwa, inuwa ne ƙuben ne madubin, inuwa ce madubin ƙuben. Ya duba agogon da ya sa, ba lokaci yake duba ba, ƙarfin yake kallo. Ya kalli takalmin da ya sa, sai ka ga ya bubbuga ƙasa, ƙurar da ke kai ta zube, kwalliyan ta daɗa fitowa a kalla. Ce Allah sarki, in ba wawa ba aya jikinka yake. Inda mutane za su gani, ai duk inda ka samu sai ka cire shi ka ba mutane. Wannan ma sun gani ka cire ka ba su. To shine za a ce ana sha'awa. Amma wannan sai dai a zage kaman ba sa ba. Kwalliyan kai kanka kwalliya, za ka shiga makaranta kai ka sa tufa na mutunci aka ce in za ka shiga makaranta ba a yadda ka sa kayan banza ba. Ka sa kaya na mutunci. Amma ba kayan fariya ba. In kalabu fakihin wa fi qira'a fakihin.
Wa fi qira'a fakihin. Na ku baro na harko. Bi ai mu'jibina, suna masu jiji da kai. Asalin ijabi, mutum yana jiji da kai da iliminsa, ko yana jiji da kai da dukiyarsa, ko yana jiji da kai da mulkinsa, ko yana jiji da kai da mukaminsa. Hadha huwa al-ujubu. Yadhkuruhum al-mu'minuna mutalazzizina. Mu'minai za su rama, su ma za su ambato su mutalazzizina bima kana bi makanihim, da abin da suka kasance wurin da suke so. Nan su suna cikin wahala suke wannan zage, mu'minai ko za su rama ragin su suna inuwa. Wa rif'atuhum allati awsalatuhum ila al-istis a kai wa'incan ne hanzu ba su kare ba. Mu'jibina bi dhikrihim almu'minina, suna jiji da kai da ambaton mu'minai da suke yi. Mutalazzizina, suna masu jin daɗi da cin nama su bi makana min makanatihim wa rif'atihim allati awsalatuhum, wanda ta kai su ila al-istihza'i bi ghairihim. Wannan naharu na biyu babu komai a ciki tunda qira'a ne. Eh, na biyu na sani, na ce wannan naharu na biyu bai na sani, na ce wannan naharu na biyu babu komai a ciki, qira'a ne, la hajata lana biha bi kathiri. Amma na ɗaya shine muke da bukatan sa ko da aka ce ainihin istihza, ainihin bilji suna nuni da abun nan wajen dai yakwacen nan, wajen zum ɗin nan, wajen magana da kaza ɗin nan. Shine wa kadhalika qawluhum a ula imanna Allahu alaihim min bainina. Haka za su ce yanzu wa'annan ne Allah zai musu kyautan aljanna tsakanin mu. Mu nan duka mu tafi wuta, su za su je aljanna. Sai a fashe da dariya. Wanda Allah irin wancan ne, mu yanzu an faɗi kalma mai kyau ne ce aljinunu funun. Wani ai mahaukata ne. Dubi kayan da suke sawa. Su a wurin jahili kaya yake girmamawa, bai san darajan aiki ba. Shi girma kawai girmansa kaya. Tsumma yake darajantawa. Me tsumma? Wa qauluhum wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'yi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Haka nan suka ga annabi, wa ma nara kattaba'aka, ba ma ganin mabiyanka ai masu kuɗi, masu mulki, ainihin mayaka, illa allazina hum araziluna, sai kaskantattun mu ke binka. Allah sarki, duk duniya an san kaskantattu ke bin annabawa. Ka dubi Hirakal, sarkin shugaban Turawa, da yake tambayan Annabi Muhammadu wai su waye suke bin sa. Na nufin attajirai masu mulki ke bin sa ko talakawa? Inda yana tsamman ɓata jijo babu attajirai, babu masu mulki, ainihin talakawa ke bin sa. Yake to su ne masu bin annabawa. Attajirai ba su fai karewa su bi ba, masu mulki ba su fai karewa su bi ainihin abun nan ba. Talakawa asalan su ne mabiya annabawa. Ma ana illa allazina hum aradhiluna badiyar ra'ayi, masu ƙauyanci, mato duk abin da ya zo musu shi suke gani. Da an ce musu kaza kaza, suka hanga suka hanga, a ra'ayinsu a fili yake, sai ga sun bi. Wa ma nara lakum alaina min fadlin wa ma nara min fadlin lakum alaina. Mu ba mu ga wani fifiko da kuka yi mana ba, ko mabiya annabawa. Bal nadhunnukum kazibina. Haka wa'annan maki Allah suka ce. Wa qawluhu ta'ala fi sha'ani ahlin nifaqi. Allah ma yayi magana game da harkan munafukai. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina su ne masu zargin masu ƙoƙari. Mutawwi'ina suka tara suka tara suka dunkule suka kawo.
Ana ba da siminti buhu kaza, ana ba da siminti buhu kaza, shi ma sai je auno kwano ɗaya. Kuɗin kwano ɗan ne ke gare shi. Yace da Allah ku samun shi ni ma. Ha Allah ya gani abin da nake da shi kenan mutawwi'in. Sai a yi ta dariya, eh kwano ɗaya siminti, to ka bare mana, kama ka zo ka ɗabi kwano ɗaya. Min almu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna, wa'inda ba su samu abun da za su bayar ba illa juhudahu fayaskharuna minhu, su yi musu izgilanci. Wani in ya bayar da yawa a ce riya ne, wancan ya bayar kaɗan a ce Allah baya son wannan, eh wannan yayi kankare. Kuma da za ka bibi masu faɗin irin maganan nan za ka shi babu nashi a ciki, ba nashi a ciki. To wannan kenan. Yanzu sai mu je aya ta gaba, ta 20, 32. Wa idza ra'awhum, ay ra'awul mu'minina, qalu, idan suka ga mu'minai, qalu inna ha'ula ila dhallun, ay inna sun bata, batattu ne, li imanihim bi Muhammadi, saboda sun yi imani da Annabi Muhammadu, ko sun yi imani da abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Qala ta'ala wa ma ursilu alaihim hafizin. Alhali ba a turo kafirai ba. Kafiran nan da suke kallon mu'mine suna faɗin kaza ba a turo su ba. Nan ma akwai wani abu ka ji ta kanka ka rabu da mutane. Sai dai in nasiha za ka yi musu. Kana amma kafin ka yi musu nasiha a ganka kana cikin ƙoƙarin abin da kake ciki. Amma ba ka zama ka kalli na wannan ya yi kuskure, ka kalli na wancan ya yi kuskure, ka fashe da dariya ya aikata wannan ya yi kuskure, kai kuma gwani na gwanaye. Nan ya nuna baka iya ba. Wama ursilu ay al-kuffaru alaihim hafizina alaihim ay al-mu'minin lahum aw li a'malihim, ko su zo su dinga duba masu ayyukansu hatta yadaruhum ila masalihihim, har su nuna musu abin da yake. To wa'annan sun yi wannan a duniya, mu'mine za su rama a lahira. Fal yawma, yau ayyamul qiyama, alladhina amanu min al-kuffari yadhakun, ay alladhina amanu yadhakuna min al-kuffari, masu imani yau za su yi dariya wa kafirai, za su rama aljaza'u min jinsil amal, kama dhahika al-kuffaru minhum fi dunya, irin yadda kafirai suka yi musu a duniya. Alal ara'iki yanzurun, yanzuruna alal ara'iki, su suna kallo ma akan karagonsu, a bisa kujerunsu, bisa gadajensu na cikin gidan aljanna. A nan za su suke kallon kafiran, a nan za su yi wa kafiran dariya, kuma kafiran su ga dariyar. Hai, tun da za a iya buɗe yau nan ma duniya an yi waya, sai ka gaisa da mutum yana ce ma malam kana wane, yana ganin ka kana ganin sa, sai da abun bakin gani i babu kin gani. To amma dai wani abu ne mai kama da to can haka wannan na cikin ni'ima, yana mai duk tambayan da zai wa ɗan aljanna sai ɗauko ya nuna masa. Ina matanka, ina iyalanka, yayi haka ga su can. Ina baban gaje gashi can. Kai kuma fa ina matanka ce, ina ya gansu, azaba ce yana sarƙa. Ina abincin da kake ci, sai a nuno shi. Sha mu gani. Mala'iku su sa shi isha a gani, ya zagwanye ya zama ƙarangau. Haka. Don haka duk wannan da a ce muku mahaukata, a ce muku wawaye, a ce muku ba ku san haƙƙinku ba, a ce muku duk ku ƙyale, akwai ranar ƙin dillanci. Mu ko a nan duniya mun fara ga riban haukanmu. Wai wasu ne za su yi masallaci. Shugaban kwamitin ya ce musu, Kun ga boyi na kinkina mu rusa masallacin kawai mu dogara da Allah. Wani ɗan kwamiti ya tashi ya ce ka a kamo mana haukar kinkinau. Shikenan da ya ce a'a a yi. Ikon Allah, da suka yi haukar kinkinau kuwa suka rusa masallacin, suka fito da ƴan kuɗinsu suka fara haƙan fandisho. Sai ga wani kan hanya ma zai ce, ah, wane masallaci kuke? Shekara ta kai kusan 10 ya ce to tun da yake abin da gaske ne aka kuka fara ce Allah mun fara komai ma ba mu da shi, ce to ka miliyan 1. Kaga hukata yaki. Suka kama kakakas kakakas kakakas, sun yi nisa da abin, wannan ya jefa, wannan ya jefa, wannan ya jefa. Mutumin nan sai gashi zai sake wucewa. Sai ce ah, abun naku ashe da gaske ne? Ga wata miliyan 1. Su da kansu suke faɗin wannan maganar din. A aka gina masallaci. Al'umuru biyadillahi. Mutum nan suka rusa masallacin sa Allah ya buɗa masu. Sai in kaga kun rusa masallacin ku ya tsaya, to da kuka rusa kuwa sai ya riƙe kuɗin sa, Allah ya kawo mai badawa. Allah ya kawo mai badawa. Ya na ga aiki ya tsaya, ce ai ba mu samu mai ci gaba ne ba. To ku kuma fa? Sai ai kaga mu ba mu da shi, yanzu mu na abinci muke fata. To haka za su zauna wayannan. Saboda haka nan wanda ya kama suna ce masa mahaukaci, a ce masa mene ne, a ce masa, ya ce to za a rama. Ala al-ara'iki yanzuruna min manazilihim ila al-kuffari wa hum yu'azzabuna fayadhakuna, sai musu dariya minhum. Yanzu kila yanzu za ka yi tunani ka ce ka ni dai ba zan iya yin dariya ga wanda ake wa azaba ba. Yanzu kai in ka ga wanda ya ɗora wa annabi mahaifa ba za ka yi dariya ba na masa azaba? Ai ba dariya ba, sai na in ana waya zan ce ƙara masa. Kaman na tsallako ce da Allah ne ma ba ni abin duka. Wanda annabi yana sujada fa ya ebo mahaifa ya sa masa kai. In ka ji tausayin wannan kai ba musulmi ne ba. In ka ji tausayin wannan ba, wannan wanda ainihin sa annabi mahaifa ka ji tausayin sa kai ba musulmi ne ba. Ko ga wannan kila a nono ma wurin gashi inda ake wannan, ga inda aka ci masa kwala. Ga inda wani tsalle tika masa duka. Kaga an kamo su ce wannan ana masa azaba saboda shi ne ya doki annabi da kafa. Wannan gashi inda ya caka wa manzon Allah makami mai kama da kaza, ga jini yana zuba a nuno manzon Allah wancan lokacin. Sannan kai ka kalla ana masa azaba ina wayo, ai wani daɗi zaka ji. To haka za a ga wannan gobe kiyama. Kai ma baka taɓa shiga kes ne ba. Sai isa ranar gane karatu Allah ya sauƙaƙe. Sai ran da ka shiga matsala akan addini kaga abun da wani kullama. Thumma Aqaba ta'ala ala sura. Ko ban gama a ayan na tsaya ku, amma dai ko karanta ka bin manazilihim ila al-kuffari wa hum yu'adzabuna fa yadhakuna minhum kama dhahika al-kuffaru minhum fi dunya jaza'an sayyi jaza'a ko sai jaza'a sayyi'ati bimithliha wa jaza'u sayyi'atin bimithliha. Thumma Aqaba ta'ala ala sura. Daga nan Allah biyo da bayani akan suran wa mashtamalat alaihi min al-ahkami faqala hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Hadha istifham. Shin an saka wa kafirai abin da suke aikatawa kuwa? Hai Allahu mubarak, kai an fa saka wa kafirai. Istifhamu inkari ne, ai jazaa'a a'malihim. Na'am, juzu jaza'aini, an saka musu sakayya biyu. Ahaduhuma fi muqabalatil isyani, ɗaya wajen ainihin muƙabalin saƙo da suka yi an awamirillahi wartikabi nawahihi, fa jaza'u dhalika an-nar. Wa Thani nabiyu fi muqabalati tataffifi, muƙabalan cin haƙoƙin mutane da suka dinga yi.
Masu cin amana, masu ragewa mutane haƙoƙinsu. Wa zulmihim annas wal istihza'i bihim. Kaga muƙabala biyu, ga cutan bayin Allah, ga cutar Allah. Wasu duk da Allah ba a cutansa, sai da ce taurin kai da aka yi masa. Wastihza'uhum bihim, da izgilanci da suka dinga yi wa mu'minai min fawqil karasi, su mu'minan kenan, wal ara'iki. Fajuzu bi dhammi nasibihim, sannan aka saka musu, aka ba su kason su min aljanna ila nasibil mu'minina. Mu'minai za a ɗauki kayan kafi tun da kwana da gida aljanna. Duk gidajen kafirai sai a ɗauka ba mu'minai, tun da su an riga an ba su wuta. Wahum mu'azzabuna fin nar. Akwai naharatu kenan. Na ɗaya wal ara'iki, kama fi qawlihi ta'ala qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Yasa aka ce mu'minai ruhaba bainahum ne, amma ba su zama da kafirai ruhama'u. Kafiri kafiri ne, tsakaninka da shi nesa nesa, ciyar da shi, shayar da shi, ba ka da niyyar cutar da shi. Ina ko da wani aboki ƙariri ya ƙolo a innaka laminal musaddiqin. Yanzu kai kana daga cikin masu gaskatawa? Yanzu kai kana ganin maganganun nan da ake gaskiya ne? Wannan fa karatun da ka iya samun mutum da zai samu ɗan yanzu kai wayannan maganganu da ake gani gaskiya ne? Ya ce a'a, akwai tashaddudi a ciki, ai abin bai kai haka ba. Tun me tashaddudin a ciki? Me aka ƙara? Ce a'a, akwai wani karatu rahamar Allah kudun kuma mutum zai je aljanna, amma wannan karatu akwai tashaddudi. Yanzu kai zaka gaskata wannan abu? Ku yi ta fama da shi, ku yi ta komawa da shi, gobe kiyama haka zaka gan shi a cikin wuta. A innaka laminal musaddiqi, ka san iya wulakanci kenan, iyakacin mutunci kenan. Ka yi karatu, mutum biyu su koma gefe, yanzu kai kana ganin wannan maganan gaskiya ce? A ce kana kusa, ya za ka ji? Irin wa'annan ne wani ce ba zan ƙara karatun batun da yake haka ne, ne bari je yin aiki kawai. Don me? In saboda so kake sai ka bari, in ko saboda bayan Allah za ka ci gaba da abunka. Dan mutum biyu sun fita suna ce yanzu wannan maganganun kana ganin gaskiya ne, wannan maganganu ba haka suke ba. Wannan bayana ma ka ci gaba da karatunka. A idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Shine tambayan istifhamu istib'ad ko dan balaga. Yaquluna suna cewa innaka laminal musaddiqina a idza mitna, yanzu idan muka mutu, wa kunna turaba. Kaga ganin abun da shi isa yake jero irin wa'annan, mun fa mutu, mutuwa kaɗai ta isa. To ba mutuwa ba, mun ma zama ƙasa. Ba ma ƙasa ba, wa idza ma mun zama ƙasusuwa. A inna lamadinuna, yanzu za a yi mana wani sakayya? Kaga haza ya shukku. Yastaba'id alwuqu'u zalika, yana ga haka da wuyan yiwa, kai yana da wala ayyaka. Kuma zai zama dan uwanka, ku yi ta fafatawa da shi, ku yi ta komawa da shi, in ba sa ma ku zo masallaci tare. Saboda haka nan yana bawa abokansa na gidan aljanna labari, ina da wannan. Kala sai da hal antum muttali'un, shin kuna so ku gan shi? Ko za ku gan shi? Bari nemo shi. Ka kenan akwai kayan kallo ko ina. Kuna son nemo in gan shi? Sai ya dubo ga garin su, sai ga jama'an su, sai ga jama'an Annabi Muhammadu, sai ga ɓangaren shekarar da suke, sai ga abokan zaman su. Kowa ga shi guda, wannan na aljanna, wannan na aljanna, wannan na aljanna, amma wannan yana cikin wuta. Ga gidan shi nan bubuga. Nan an buga gida ya buɗe taya. Mala'iku na azaba ko ta ina.
Dagwalo ko ta ina, kazanta ko ta ina, kayan bala'i ko ta ina a gidan. Ina yake? Yana can ana masa irin wani nau'in azaba, shi ma gashi ya fito. Kun gan shi wannan, haka muka dinga gaddama da shi a duniya. Ina ce masa kaza, yana ce min kaza, ina ce masa kaza, gashi na abin da Allah ya masa. Fattala'a, haka ya leƙa, fara'ahu fi sawa'il jahim. Nan ya gan shi tsakiyar azaba, tsakiyar wuta. To kaga wannan kenan daidai yake da wannan ayan ainihin hal sawbal kuffaru ma kana, ko tun daga can ma alal ara'iki yanzuru fal yawma ma daga nan. Wa qala ta'ala qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala dhalika huwal khusranul mubin. Allah ce ka faɗa musu ya Rasulullahi wannan magana, innal khasirina asararu alladhina khasiru anfusahum, su ne suka yi asarar rayuwarsu. Duk abin da ka samu a duniya in baka samu ilimin addini ba ka taɓi. Duk abin da ka rasa a duniya in ka samu ilimin addini ba ka taɓe ba, ka samu komai. Yaya aiki? Min babi aula. Ina ga a tafsiri ne mu karanta wannan juma'an nan ne dai makaranta shi. Tsakanin anoniya da wannan. Innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim, suka rasa iyalansu yawmal qiyamah. Ala dhalika huwal khusranul mubin. Ko saurara, wannan fa ita ce asara bayyananna. Wa qala ta'ala wa qala alladhina amanu innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Ala inna adh-dhalimina fi adhabin muqim. Wa qala allazina amanu, haka masu imani suka ce innal khasirina, kai jama'a asararru, allazina khasiru anfusahum, wanda suka yi asarar rayuwarsu. Mai ahlar ce ya hasaratahu wa ya tula bukaihim li'annahu ata'u al-muflisina fafulisu ya hasaratahu wa alaihim, suka rasa iyalansu yawmal qiyama. Ala inna adh-dhalimina, azzalumai fi adhabin muqim. Hadha naharu Thani wan naharu thalithu wa hum mu'adhabuna fi an-nar kenan. Yaqulu al-mu'minu mu'minu liqarini la yu'minu bi yawmil qiyamati. Mumini zai faɗa wa ƙarinin wanda bai imani da ranar ƙarshe ba, yana shakka, yana bin falsafarsa, yana bin waye-wayensa. Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. Dan ya leƙa ya gano shi tsakiyar azaba. Qala tallahi in kitta laturdi. Da mutum zai ce wane, ko zai ce wance, ta ce na'am, ko ta kira ‘yar uwarta haka. Tallahi na rantse da Allah in kitta laturdi ne, ka kusa halaka ne. Da kaɗan in da kana taka, ni ma kaɗan in rage zuwa masallaci. Na rage kaɗan ya rage. Allah ya taimake ni. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdari. In ba don wata rahama daga Ubangiji na ba, da na kasance cikin masu halartan inda kake nan. Afama nahnu bimayyitin. Gashi kuma mu ba mutuwa za mu yi ba. Mutuwa ta ƙare. Illa mautatana al'ula wa ma nahnu bimu'azzabin. Sai dai waccan mutum da muka yi kawai. Mun gama ta. Wa ma nahnu bimu'azzabina. Mu ba ma daga cikin waɗanda za a yi wa azaba. To Allah ka sa mu cike haka.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.